Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, da fatan kun yi lafiya. Ya lamura harkoki. Wannan gujiya da kuke gani ita ce gujiya Haruna Maniga, wadda jiya 'yan buzaye da zurare da suka zo suka ɗaya rigima da manoma can wajen marken tanas, suka amshe musu sanda. To sai buzu guda ya ce in Allah da bai hita dajin nan sai ya yi ɓanna. To shi ne suka dawo da dare su uku, suka zaka suka yi ta cire gujiya da hannuwa suna watsi da ita, kuma suna sa addaye adda wani wuri suna sassare gujiya. Ita ce bidiyon ta. To sandar da aka amsa ita ta sa aka yi da takin ɗan buzun da ya haka nan, kuma aka samu abokan yin shi. Yanzu dai mun je can ta jaye, aka yi hukumci. Sarkin ta jaye ya sa wasu tara ta jika 900 ta ɓannar da sun kai ta walakanci, tunda ba bisa shi ba ne, su ne suka yi da hannayensu dan ganganci. Sannan kuma ya ce yana kira ga mutanen da mu ke a bar faɗa, duk wanda aka yi ma illa ya je ya kai ƙara a neman mishi haƙƙin shi, ya yi aje ana faɗa. Faɗa ba wani alheri ba ne, zai sa mutum ya yi kwanaki bai ga gonar shi ba, ko kuma ba shi ba iyalin shi. To amma idan ya je ya kai shari'a aka yi mishi hukunci, in ya ga bai yi ba shi gaba shi kai wajen su, za su yi da mutum haƙƙin shi.
To ina gaida kowa da suna wannan Adami mamba Adami kuma Sala ta jaye. Lalle mun ga bidiyon da kuka turo kan wannan mummuna aika-aika da waɗannan buzaye sun kai. Gaskiya sun yi ma wannan gujiya walaƙanci, kuma abun ya yi daidai. Wannan tara da an ka ɗora musu ya yi daidai, tunda walaƙanci na sun kai ma abinci, sun kai ma manoma ma gaba ɗaya aka ci. To Ubangiji Allah ya ka sauƙin lamarin. Kuma lallai abin da zan ja hankalin mutane, lallai kamar ga wanda ya yi bokalkin ya ce sarkin Tajaya ya ce duk wanda an kai ma ɓanna kada shi ja fitina ko wani haɗa, don haɗa kan bai da amfani. In ka san mafarin shi baka san yadda zai ƙarshe ba. Kenan in mutum an kai mai walaƙanci da dukiyar shi, akwai hukuma, shi kai mahukunta a ɗiban mai haƙƙin shi, ya yi haɗa. To yayi Ubangiji Allah ya tsare gaba ya kawo sauƙin lamarin. Fata na alkhairi zuwa gare ku.
Kowa na lafiya, muna gaida kowa da suna ne. Alherin ke cikin ini na Allah sada mu da shi, sharika Allah kare mu daga gare su. Kuma gaskiya wannan mutanen da sun kai wannan aiki, gaskiya zuciyarsu ba ta da imani. Duk wanda ya shiga mana ya yi mata wanga walakanci, gaskiya zuciyar shi ba ta ƙwarai ta ba, bai da zuciyar ƙwarai, sai dai Allah ya shirye shi. Allah ya shirye shi kawai, tunda da mana da abu mai rai duk guda ne. Da mana da wani ƙwaro haka, duk dai abu mai rai duk ta su guda. Rayuwa ce sun ka hidda. Gaskiya Allah sauƙaƙa. Kuma hukuncin da an ka aza musu lalle ya yi daidai da su, ya yi daidai da su. Kuma Allah shirye su don masu shirya na, idan ba su da sauran shirya kuma Allah musu abin da daidai da su.
Wacce ta ruwaito cewa rashin cika alkawali ya janyo tofin alatsi ne daga wajen masaya. Kamfanin Nigelec wanda cika alkawali ya gagare shi, kamar yadda hukumar alhazai ta Koko ke jawo kanta suka a kowace shekara. Waɗannan na kan gaba a muhimman batutuwan da suka ɗauki hankula a makon da ya gabata. Jaridar ta ce Nigelec na cewa faɗuwar ƙarafunan tangarahu sanadiyar iska mai ƙarfi ne dalilin matsalar wutar da aka yi fama da ita. Fuskantar irin wannan matsala ba abin mamaki ba ne, domin a kowace ƙasa ana fuskantar ɗaukewar wuta. To amma abin takaici tare da Nigelec shine cewa Gadar Mina. Duk da alwashin da hukumar COHO ta sha, sun ga arsani. A baya shugaban COHO ya sanar cewa sun ɗauki dukkan matakan da za su ba alhazanmu damar yin aikin hajji cikin kyakkyawan yanayi. Shin wani ne ya baiwa aikin neman otal ɗin da za a sauke su? Haka kuma ba za a iya cewa ya manta ya samarwa alhazai tantunan da za a sauke su a Mina ba. A shekarar 2019 ma an taɓa fuskantar irin wannan matsala. Jaridar ta ce to ya zama wajibi COHO ta mayar wa alhazai kuɗaɗen da suka biya na masauki. Jaridar Le Point ta ce wajibi ne shugabanni su rinƙa yi wa jama'a bayani akai-akai kamar yadda ƙa'idar mulki na gari ta tanadi. Domin yin hakan na daga cikin hanyoyin samar da kyakkyawan sakamakon ayyukan da aka ɗora musu nauyin gudanarwa. Jaridar ta ce idan ta hanyar ƙuri'a ake tantance makomar shugaban ƙasa, a ƙara masa wani wa'adin mulki ko kuma talaka ya ɗauki matakin ladabtar da shi a ranar zaɓe. Su kuwa mambobin gwamnati a ƙarƙashin shugabancin firaminista, nauyi ya rataya a wuyansu su fito su riƙa gaya wa 'yan ƙasa abubuwan da suke aikatawa. Domin wannan tamkar wani ma'auni ne da zai ba da damar tantance ƙoƙarin kowanne daga cikin ministoci. Jaridar Murya na cewa sabuwar tashar wutar lantarki mai aiki da hasken rana da aka buɗe wani yunƙuri ne na haɓaka fannin makamashi a Nijar. Miliyar 20 na sefa ne aka kashe domin gina wannan tasha mai ƙarfin megawatt 30 irin ta zamani da ake kira tashar makamashi mai tsafta. Abu ne da zai amfani jama'ar ƙasa, inda aka bayyana cewa mutane 500,000 ne za su samu wutar lantarki ta hanyarta, abin da zai taimaka sosai wajen inganta rayuwar al'umma. Jaridar ta ce ma'aikata 250 cikinsu 'yan Nijar 245 ne suka yi aiki a yayin gina wannan tasha, kuma mutane 162 'yan garin da aka kafa tashar ne. Jaridar Le Monde Aujourd'hui ta ce akwai alamun Hama Amadou da Guillaume Soro makomarsu ɗaya, domin kowanne daga cikinsu na hana wa 'yan siyasa da dama bacci. Mutane ne da ba su yarda a riƙa zuwa ana dawowa ba a sha'anin siyasa. Duk da yanayin zaman ɗarɗarɗin da aka jefa su a sha'anin siyasa, hikimar da suke da ita don jan hankalin magoya baya ta ba su damar mamaye fagen siyasa. Mai yiwuwa har yanzu suna da sauran sa'a, domin komai na iya faruwa a siyasa. Jaridar ta ce mantawa da cewa a siyasa mahassadanka shi ne fadawanka ya sa kowanne daga cikinsu ya yi ta gaggauta yunƙurin ɗare ɗaya-ɗayar kujerar shugabancin ƙasa. Amma wataƙila inda rabo a watan wata rana za su iya ɗana wannan kujera ta alfarma. To nan za mu tsagaita da sharhin jaridun labari na wannan mako.